رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah, na Annur da ke nan Wuse 2, Abuja, don tafsirin Ƙur'ani mai girma, bisa ga horewa da amincewa da yadda na Allahu subhanahu wa ta'ala, za mu ci gaba da karatu. Kamar yadda na faɗa a baya, yau shine darasi na 25 ga watan Ramadan, hijira shekara ta 1465, kuma insha Allahu shine darasi na ƙarshe a tafsirin watan Ramadan. Muna roƙon Allah ta'ala da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, Allah ya sa dukkan abin da muka karanta a nan a cikin Ƙur'ani da a sunna da kuma maganganun magabatanmu na ƙwarai, Allah ya sa su zama hujja ne gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah ta'ala ya sa mu kafa hujja da su gobe kiyama, ba a kafa hujja da su a kanmu ba gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, addu'o'in da muka yi babu dare babu rana, Allah ta'ala ya amsa mana. Magabatanmu, iyayenmu da malamanmu da ‘yan uwanmu da zuriyarmu da aminanmu, Allah ta'ala ya yi gafara da rahama da jinƙai da yafiya zuwa gare su. Wannan shine darasi na ƙarshe, sai kuma Ramadana shekara ta 1447 na mai nisan kwana ne. Ita dai wannan mun shaida a cikin kwana 29 ko 30, yau mun samu 25 da izinin Allah, amma shekara mai zuwa na mai nisan kwana ne. Darasi dai namu da muke gabatarwa a nan, musamman ran Lahadi, na mun kammala Hisnul Muslim min Azkar Kitabi wa Sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai. Mun shiga Al-Khilaf bain ulama asbabuhu wa mawqifuna min na Fadilatu Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai. Wannan bayan sallah, idan Allah ya ba mu tsawon kwana, sanarwa za ta gabata ran yaushe darasi zai dawo. Da dama sukan matsa mun bayan nan cewa a dage da Allah a riƙa yin tafsiri ko sau ɗaya ne a wata ɗaya. Za mu sake waiwayan waɗannan shawarwari na 'yan uwa da kuma buƙata tasu. Muna roƙon Allah ya mana muwafaka zuwa ga abin da zai zama mai amfani ga al'umma da addini gaba ɗaya. Baya ga wannan, gabanin shiga karatu, tun da darasi ne na ƙarshe, ina aiki da wannan dama a matsayina na wanda ya gabatar da tafsiri da kuma ɗan uwana Gwani Abdullahi Abba Zaria Gangaran. Muna yabo da godiya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu aron lokaci, ya ba mu lafiya, ya ba mu shiriya da ta ba mu ikon mu bar hidimar gabanmu don mu zo mu karantar da addini. Allah mun gode maka, Allah muna godiya gare ka, ni'imominka gare mu Allah ba za su irgu ba. Duk mun amince da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka mana ƙari akan ni'imomi, kuma Allah ka mana ƙari akan shiriya, kuma Allah ta'ala ka sa wannan damar da ka ba mu ta zama hujja ne gare mu ba hujja akan mu ba. Kuma Allah ta'ala ka taimake mu, ka ba mu dama da yawa nan gaba da zai ba mu ikon ci gaba da karantar da addini ga al'umma. Gaba na gaba, sannan muna ƙara yabo da godiya zuwa ga waɗanda suka ɗauki nauyin tafsirin da muka gabatar, musamman a kafofi na rediyo da talabijin da makamantansu. A bana mun samu adadin taimako waɗanda suka ɗauka a ƙashin kansu, a ƙashin kansu suka yi, Allah ya biya su da gidan aljanna. Duk wanda muka ga a nan yayi ƙashin kansa ne yake so ya samu lada yayi, har ga Allah. Mun samu aƙalla midiya guda 101 a zuwa jiya. Duk darasin da muka yi a nan akan samu midiya guda 101 sukan sa a kowace rana. Wannan ma wani taimako ne na Allah. Inda ba a saka wai optional ba ne. Kar wani musulmi ya nuna maka wai karatun addini kaskanci ne. A'a, don akwai munafukai da suke da wannan tunanin. Karatun addini ɗaukaka ne, ba kaskanci ba ne. Kuma shi ba sai ka je wata makaranta ka yi haya Islam ba, ko a zauren anguwarku ka samu malamin da zai koya maka haddan Ƙur'ani, Ka zo ka koyi ƙawa'idi, Ishmawi, Iziya, Risala, ka zo ka koyi Arba'una Hadis, Umdatul Ahkam, Bulugul Maram, ka koyi Riyadu Salihina da makamantansu. In kai wannan ya wadatar. Nakan ba da misali, yanzu dai mu duba irin baiwa da Allah ya wa gwani Abdullahi Abba Zaria a Ƙur'ani. Ai misali ne, kowa kashi 99 na mutane kowa yana ƙaunarsa. In ka ga baka ƙaunarsa, to akwai wata burbuɗin munafurci ne a zuciyarka. Eh, ba kuma iya nufin ba zai kuskure ba, ɗan adam yake, tare yake, bai cika 10 ba. In ma na so kaina na ce 9.9, amma dai dole 0.1 ɗin nan sai ka rage masa, don shi ba annabi ba ne, ba manzo ba ne. Amma babu kokonto alkhairansa sun yi wa kurakuransa fintinkau. Amma yanzu duba irin baiwa na karanta Ƙur'ani in yana yi, baiwa na ƙira'o'i da yake da shi, baiwa na ƙarfin haddan Ƙur'ani, baiwa na sanin ma'anan Ƙur'ani, don in baka san ma'anan ba ma, yawon ma a Ƙur'anin ba za ka iya ba. Baiwa ta nutsuwa a tafsirin yamma ne, babu tafsiri mai ni da shi duka ƙarfin hali muke, ban taɓa gaya muku ba, babu tafsirin da ke ba da wahala kamar tafsirin bayan la'asar, kuma shi nake muku. Da abin da za a yi. Amma yanzu yunwa ta mana rugu-rugu ne, Allah ne ya karɓa. Yawwa, ana saura awa 1 da kaɗan a sha ruwa muke fito muku tafsiri. Ai kasan sai dai a yi haƙuri, kuma watakila an wuni ana harkokin neman abinci ne. Wani lokaci tun bayan asuba wani ya tashi baya komawa bacci, an tafi neman abinci. Mu ma muna neman abinci kaman kowa. Amma duk wannan baiwan Ƙur'anin, aran Abba Zaria bai je wata makaranta ya yi haddan Ƙur'ani ta haya Islam ko jami'a ba. Sakandirinsa boko ya karanta, digirinsa mathematics ne, MScinsa mathematics ne, kuma ma'aikacin gwamnati ne. Kuma aikin da yake tun asali ba aiki ne na Ƙur'ani ba, aiki ne a cikin ma'aikatar gwamnati da shafi karatun boko. Amma mutane nawa ne za su zama professors a Ƙur'ani Allah bai bai wadda ya masa ba? Akwai su da dama da dama. Mu ma da muke almajirai ba malamai ba muke koya muku, ba ni da ko takardar haya Islam a karatun addini, balle na yi diploma, balle na yi digiri. Karatu na sakandare WAEC ne, Government Science Secondary School Gombe. Digiri da MSc da MBA dukkaninsu suna da alaka da computer science ne sai technology. PhD na na da alaka da computer science ne. Research ɗina gaba ɗaya da ake publishing, artificial intelligence, cyber security, computer science da makamantansu da digital economy. Amma bai hana iyayenmu su tarbiyyantar da mu mu je mu koyi addini ba. Ba shi ne asalin abin da muka tashi muke neman abinci da shi ba. Shi yasa duk hidimar da muke na addini, ai ba mai bamu albashi. Ba alfahari muke ba, saboda muna da hanyar neman tuwo. In ma kaga dama ka ce shinkafa da miya da kaza, faɗi yadda kake so. Muna da wasu hanyoyi da mu ma muke shiga mu nemi abinci, kuma ba a Najeriya ba, har ƙasashen waje ina neman kuɗi. Amma dukkan hanyar da muke neman kuɗi, babu ɗaya da take da alaƙa da karantar da wannan Ƙur'anin. Wannan shi burinmu, mu bauta wa Allah da shi, mu koya muku, mu shiga aljanna. Karatun zamani shine asalin meal ticket ɗinmu, kuma da shi muke neman abinci, da shi muke cin tuwo, da kuma shi muke rayuwa. Allah ya sani, ban san wani hidima na addini da nake yi wai sai an zo an bani albashi ba. Ban san shi ba, kuma bani da buƙata. Saboda mai? Ai addinin ya mun gata. Shi addinin shi yake bi na bashi, Allah yake bi na bashi. Allah ne mun gata, ya mun alfarma, ba ni nake masa ba. A awa 24 nan na baku awa 1 nan wurin, me nayi? Ai ya dace ma mu zargi kanmu ne. In ka ɗauki manyan malaman da muke ta quoting ɗinsu a duniya, Ibnu Usaimin rahimahullah, zai wahala in zauna a nan tashi ban kira sunansa ba. Duk karatun addininsa bai ko digiri ba, bare ya MSc, bare ya PhD. Inda ya taɓa karatu nizamiya shine an kai shi ma'ahadul ilmi a Riyadh. Nan ma yana ɗan shekara 20 da yan kai ne ya je 2 years. Amma duka karatu ne na zaure da gaban malamai. In ka ɗauki Sheikh bin Baz rahimahullah, har vice chancellor yayi na jami'ar Madina, amma bai yi digiri ba. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah, asalin marigayi din mai ta haƙiƙin hadisi, babban Albani kenan, babu jami'ar da ya je karanta ko digiri a hadisi, babu. Amma babu wata jami'ar da za a aikin hadisi a duniya ba a kafa hujja da shi ba, babu ita, sai dai in ba aikin hadisin za a yi ba. Ɗalibinsa da ya rasu kwanan nan muka yi magana, Sheikh Abu Ishaq al-Huwaini, asalin karatunsa yare ma na Spain ya karanta, ɗan boko ne.
Daga baya ya developing interest din shiga harkar hadisi, amma da dama a duniya sun ce in dai sanin ingancin hadisi ne, bayan marigayi Albani, Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani rahimahullah, kusan babu wanda ya kai shi abin da ya bayyana, amma bai je ya karanta wani abu ba. Muna kwadaitar da ku, wannan shine mentorship. Idan kai wani abu a rayuwa ko ka zauna da wasu wanda suka yi, to kai sharing experience da wasu don su ma su yi me, su yi koyi da haka. Wannan manufar shine mu dage idan lokaci ya ƙure mana, 'ya'yanmu mu tabbatar mun tarbiyyantar da su akan wannan rayuwa din. Yana da matukar muhimmanci. Dukkan abin da za a yi a duniya, in akwai a ilimin addini da aiki da addini, wallahi abun yana kyau. Ko noma ne, ko aikin ofis ne, ko kasuwanci ne, ko aikin gwamnati ne, ko siyasa ne, ko karantar da boko ne, wallahi ko ƙwallo ne, idan mai ilimi zai bai zama ɗaya da jahili. Ko ƙwallon ƙafa, in yau aran masamarta ta motsa hagan shi a filin ƙwallo, daga kayan jikinsa sai ka gane cewa har ga Allah wannan ustazu ne, kuma ya kiyaye dokokin Allah. Ko me za ka yi a rayuwa, mai ilimin addini da aiki da shi bai taba zama ɗaya da wanda ya jahilce shi. Ko a gona ne ya san haƙƙin Allah, ko a kasuwa ne, mai koyan ilimin addini da aiki da shi bai zama ɗaya da jahili, ba zai taba zama ba. Shi jahilci ba kayan ado ba ne. So da haka babu ƙazanta da ya wuce a duk duniya a ce ga wani musulmi amma jahili ne a musulunci. In akwai jahili ya yi haƙuri, ba ni na faɗa ba, ayoyi da hadisai suka bayyana haka. Don Allah ya kira jahili a matsayin mai macacce, wanda ya jahilci addini kuma shi musulmi ne, an kira shi a macacce don bai san ƙur'ani ba, bai yi cikakken imani da ƙur'ani ba. Cikakken imani da bambanci da imani haka kawai. Don haka wannan iya da muhimmanci mu kiyaye 'ya'yanmu su yi karatu, su yi karatun addini, su yi karatun zamani. Yana da matukar muhimmanci. Yanzu Ibrahim anan mahaddacin ƙur'ani ne, amma electrical engineer ne. Aran ma Isa da nake yawan yake amsa tambayoyi idan na yi magana na nambar aya, iya da digiri a computer science, second class upper, sannan kuma mahaddacin ƙur'ani ne. Isa Sudais yana da diploma a computer science kuma mahaddacin ƙur'ani ne. Yana da haddan ƙur'ani, gashi ƙarami ne, sama da shekara 17 yana cikin masu limancin tarawih da tahajjud a masallaci na Abauci na Masjidul Qur'an. Wannan misalai kaɗai nake baku yan kaɗan. So dukkanin matasan da suke gindin mu, kashi 99 cikin 100 haka suke. Shehu na Allah haka yake, Shamun haka yake, dukkanin su karatun boko suka yi. Wannan kawai misalai nake baku, amma duk harka in ka buɗe aya kana faɗa, gabanin ka je ƙarshe sun ƙarasa ta. Waɗannan 'yan misalai ne takaitattu nake baku. Shi yasa mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan karatun addini, karatun zamani, kyawawan ɗabi'u, koyon sana'a ko kasuwanci ko kiwo ko noma, da kuma yi musu addu'a. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Rayuwa ta yi kunci ga talakawa a Najeriya. Duk wanda ya ce babu kuncin rayuwa bai yi wa kansa adalci ba. Mu yi wa kanmu adalci. Ina nasiha ga waɗanda suke da madafun iko da kuma dukiyar al'umma da hannunsu, tun daga kansiloli zuwa ciyamomi har zuwa shugabancin ƙasa, don Allah a duba yadda za a taimaka wa talakawa a rayuwa. Kuma taimakon nan ba alfarma aka musu ba, haƙƙinsu ne. Constitutionally, section 14 subsection 2 article B, haƙƙin shugabanci shine security and welfare, tsaro da kuma walwalan jama'a. A ba mutane tsaro ba alfarma ba ne, constitutional duty ne, kuma Quranic duty ne. Alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum. In ka ɗauki li'ila fi Quraish ila fihim rihlatash shita'i wa sayf, sai ce falyabudu rabb hadhal bait. Aya ta 4 sai ce wanda ya ƙosar da su daga yunwa, ya amintar da su daga tsoro. Duk wanda yake shugabanci ya ba wa security muhimmanci number one. Na biyu, walwalan jama'a. Ba daidai ba ne muna mu shiga wani hali a yanzu a arewa, muna da ƙasa, muna da gonakin noma, ya zama abinci wai ya zama abinci bi ake ana wawa ana kokuwa. Har ga Allah ba daidai ba ne. Dole a duba welfare na talakawa. Duk shugaban da ya sauwaka wa jama'ar da yake shugabanta, Allah yana tausasa masa. Duk wanda ya tsananta, Allah yana tsananta masa.
So duk abin da za a tausaya wa talaka, kuma kar a mai da talakawa kullum rayuwa ta kare a bara. A'a, a riƙa taimaka wa talaka ya zama mai dogaro da kansa, shi ma ya taimaki wani. Policy na raba abinci, a riƙa yawo ana rabawa, iya da muhimmanci, amma shi rage raɗaɗi yake, kuma shi na wucin gadi ne. Policy na dindindin, a gina mutum shi ma ya tashi ya gina wasu, shine policy mai ma'ana. Na wucin gadi yana da muhimmanci, Allah ya saka da alkhairi, amma bai isa ba. Dole sai an zo da long term plan na inda za a gina al'umma. Gina su shine muhimmi. Allah ta'ala ya ba wa masu shugabanci daman gina al'umma, kuma idan suka gina sun, Allah ya saka musu da gidan aljanna. Allah shi samu wanye lafiya. Sai a duba tambayoyi, lokaci ya ja sosai. Zan yi tambayoyin a taƙaice don ina son tafsirin idan ya yi yau mu ɗan yi karatu da yawa. Arama, yau tafsirin ɗan zuku-zuku za a yi, so ka shirya insha Allah. Akalla dai watakila mu samu aya uku ko?
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yace Allah ya ji kan iyaye da malamai da ƴan uwa da zuriyar malam da na alaramma.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Da na mamatanmu gaba ɗaya.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Yace Allah yi wa rayuwar malam da alaramma da injiniya da masu sauraron tafsirin malam a masallacin Annur albarka.
Amin ya hayyu ya qayyum.
Ya ce ina son malam da alaramma, inda za a kwatanta girman soyayyar ya kai wato ruwan teku.
Allahu akbar. Allah da ka so mu don shi muna roƙon ya soka, kuma don Allah ka so mu ma muna son, muna ƙaunar ka don Allah.
Sai yake cewa malam, ana cewa ranar tashin alkiyama za a rufe bakunan mutane, gaɓoɓi ne za su ba da shaida, wato za su yi bayani. Sai yake cewa to bakin da ya karanta Alƙur'ani, ya yi wa'azi, ya faɗi gaskiya, ya kira sunayen Allah da sauransu, to me zai ba da wannan bayanan? Sai yake cewa daga Ismail Adam Fantamin Nijar, ɗan wato malam kuma mai ƙaunar malam.
Fantamin Nijar. So Fantamin ta shiga Nijar ma ko? Akwai wanda ƙauna ta sa a Ghana ma ya je ya buɗe wani kamfani sunansa Fantami. A Kamaru ma an samu wani yayi kamar traveling agency, shi ma Fantamin ya sa kuma ya turo a gaya mini. A Saudiya, a Makka da Madina akwai turare yanzu sunansa Fantami. Maybe kun ga video clip din wani Balarabe yana kiran mutane a zo a sayi perfume din Fantami. Yana nan yana yawo a online, an tura mun, Balarabe ne yake faɗa wai ya ga 'yan Najeriya, to ga turaren Fantami. Kuma ni bai taɓa turo mun ko kwalba ɗaya na fesa ba fa. Waɗannan misalai ne, akwai da yawa. Ƙauna da ake mana don Allah, Allah ya sa ƙaunar ta kai mu zuwa ga aljanna. Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alai, a cikin sharha na Riyadu Salihina, a volume na farko, shafi na 30, ya yi magana akan shin ƙur'ani zai yi magana in ka karanta ko bakinka ne zai yi, da abin da ke da alaƙa da wannan. A shafi na 30 yana sharha ƙarƙashin hadithin da ke cewa Alƙur'anu hujjatun laka au alaika. Wannan hadithi iya Sahihu Muslim, hadisi na 223. A nan sai yake cewa babu kokwanto idan ka karanta ƙur'ani, shi ƙur'anin da kansa zai zo ya yi shaida gaba ga Allah akan ka karanta shi, ka yi aiki da shi. Don shi yasa hadithin Muslim na 223 ya ce Alƙur'anu hujjatun laka au alaika, ƙur'ani hujja ne gare ka ko kuma hujja ne a kanka. Kaga shi zai zo ya yi hujja ɗin gare ka ko a kanka. Allah ya sa ƙur'ani ya yi shaida gare mu ba a kanmu ba. Allah ya sa ƙur'ani ya yi shaida gare mu. Baya ga wannan akwai hadisi da ke cikin Sahiha, shi ma hadisi na 2019, da manzon Allah tsira da aminci saboda da ke ce Alƙur'anu shafi'un, ƙur'ani mai ceto ne. Ya ce ƙarshensa, ya ce man ja'alahu amamahu qadahu ilal janna, wanda ya sanya ƙur'ani gaba gare shi to ƙur'anin zai jagorance shi sai ya kai shi aljanna. Man ja'alahu khalfahu, wanda ya sanya ƙur'anin a bayansa, saqahu ilan nari, ƙur'anin zai ɗauki bulala sai ya kora shi wuta. Duk wanda ya saka ƙur'ani gaba gare shi to ƙur'anin zai kai shi aljanna.
Amma in ka saka Qur'ani baya gare ka, bulala zai ɗauka sai ya kai ka wata. Hadisin iya cikin Sahiha, hadisi na 2019. Wannan hadisi ya dace ya ba mu tsoro. Kuma abun tsoro, a yanzu muna cikin society fa akwai wanda yake tinkaho shi jahilin addini ne, har ma yana ga wanda ya san addinin shi akwai abin da bai dace yayi ba. Ta yaya za a yi wanda ya jahilci Allah akwai harkar duniya da zai, amma wanda ya san Allah ba zai iya yin ta ba? Saboda me? Saboda mutane jahilci ya wasu katutu har suna tinkaho da jahilci. Allah ta'ala ya kare mu daga tinkaho ga jahilci. Ai ko a sha kwashe shara ne, Allah ka sa kar mu zama jahilai. Kula ga wannan, Ƙur'ani yana kai mutane. Dawowa kan maganan cewa baki zai yi magana, shin wannan yana kore cewa hannu gaba ba cewa hannu zai yi magana, kafa za ta yi shaida, za a rufe baki? Shin wannan iya nufin gaba ɗaya baki ba zai magana ba a filin kiyama? E, Qur'ani ya ce: "Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibuna." Cikin Suratu Yasin, aya ta 65 zai zama kenan. Allah ya ce ranar da muke rufe bakinsu, hannayensu su yi magana, ƙafafuwansu su yi shaida. Baki ya yi shiru, hannu ya yi magana, ƙafa ta yi shaida saboda abin da suka aikata. Malamai suka ce wannan ba iya nufin kwata-kwata a filin kiyama ba mai magana ba ne. Ai ana zuwa a nemi ceto. Hadisan da suka kawo neman ceto, ai da baki ake magana. Sannan na biyu, abin da yake nufi na hannu zai magana shine hannu zai yi shaida a kan laifin da ya yi ne shi hannun, amma abin da baki ya yi to ba zai hana bakin ya faɗa ba. A nan an kafa hujja da hannu don hannun shi ya fi gayyato musifa. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, dan ma wa ya'fu an kathirin, yana yafe muku da yawa, kamar yadda ya zo a Shura aya ta 30. So abin da wannan ke bayyana mana, hannun zai yi confessional statement ne. Akwai abin da ake cewa confessional statement a law. Wato confessional statement ƙarfinsa ya fi witnesses. Mutum voluntarily, shi da kansa ya kawo kansa ya ce ya yi laifi kaza. A Najeriya muna da Evidence Act 2011. To ƙarƙashin Evidence Act, confessional statement voluntarily babu punishment. Mutum ya zo ya ce a ba sai an yi bincike ba, gaskiya ga laifin da ya yi, ƙarfin hujjan tafi ƙarfin a kawo shaidu guda 100 su ce ya yi, don shi da kansa ba a mar azaba bai ce ya yi laifin. Kaga ba buƙatar neman shaida. Shi yasa a shari'a akan ce a shahada al-iqraru aula min shahada, wato confessional statement is stronger than witness. Ka kawo shaida, a'a. To a nan wurin hannun zai confessional statement ne na abun da shi ya yi, ba wai na abun da baki ya yi ba. In ba haka ba, ai akwai wuraren da ake magana da Allah a filin kiyama ko a cikin aljanna. Duka wannan tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam, kamar yadda ya zo a ɓangaren ayata a cikin Ahzab, ɓangaren aya ta 24. Allah ya ce tahiyyatuhum, na'am, yawma yalqawnahu salam. Tahiyyatuhum, gaisuwarsu ranar da suke gamuwa da shiwa shine za su ce menene? Salamu. An yi magana ko ba a yi ba? An yi magana. Salamun qaulan min rabbir rahim. Kamar mun koma Yasin, bayan waccar aya, aya ta 7 bayan ta zai zama aya ta 58 kenan misali. Kaga duka wannan yana tabbatar da magana ake yi. Ga hadisin jiya da na kira ma ina amsa tambaya na, la tazul qadama abdi yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'in, hadisin da ke cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 3593. Kaga a nan ya bayyana cewa menene? Mutane za su tsaya gaba ga Allah a musu hisabi. So wannan bai hana cewa baki zai yi magana. Na ce zan takaita kuma abun ya tsawaita ko? Bismillah, wallahu ta'ala a'lam.
Malam, mai tambaya ta ƙarshe yake cewa, assalamu alaikum, ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu da sauran mutane baki ɗaya. Sai yake cewa, malam, tambaya ta ita ce, menene hukuncin shiga makabarta da takalmi? Allah ya saka wa malam da alkhairi. Daga Zubairu Nasiru Roni Abu Abdallah, Jigawa State, Nigeria. Sai malam, akwai mutane daban-daban da suke neman addu'o'i daban-daban kala-kala a wurin malam da sauran 'yan uwa musulmai. Sai kuma a ba wa mutane haƙuri, ba don komi ba saboda tambayoyinku ya shigo, amma muna ware wajen awa 3 don tantancewa a kowace rana, amma wasu har yanzu ba su ji an karanta musu ba. Don haka su yi haƙuri saboda yawan tambayoyi, ko kuma an taɓa karanta tambayoyi Ko kuma a'a, akwai fifiko na ma'ana wanda zai amfani al'umma, wa'annan su muka yi ta amfani da shi.
Duk dai laifinka ne, ka yi ta kare kanka. Ni ba lauyanka ba ne, ni ba lauyansa ba ne. Duk wanda zai bai tambaye sa bai nemi Injiniya Ibrahim. Ni in an karanta, har ga Allah zan amsa. So yanzu yana ne ya zama lauyan kansa, yana confessional statement ne yanzu magana da muka kenan. Ina fata an gane. Yawwa, amma dai banda duka da Allah. Kuma ina ba da shawari, yau shekara 10 muna tafsirin nan a nan wurin, kuma duk shekara 10 ana amsa tambaya. Kamar yadda ya faɗa, wasu tambaya an amsa, ana fifita wanda ba a taɓa amsa ta ba, ba zai a yi ta maimaita ba. Wannan a nan na yadda, amma kuma taka ba a taɓa yi ba, ka bi duk baya ba a yi ba, to nan sai ka neme shi tsakaninka da shi. Eh, ni wannan bai shafe ni ba, amma dai ina roƙa masa alfarma a yafe masa in ya maka laifi. Masu neman addu'a duka bukatunsu na alkhairi Allah ya biya musu. Ɗaya daga cikin officials namu a nan masallaci da muke hidiman addini kuma amini, iyalinsa babu lafiya, har an mata aiki, ita ma ta a ƙasar waje ta dawo, daga United Arab Emirates aka yi aiki ta dawo tana jinya. Muna addu'a ita ma Allah ya bata lafiya. Masu turo addu'o'i ba za su ƙaru ba, ba za su ƙare ba. A yanzu ina fitowa ina sa hula a kaina, iyali na gaya mun cewa wance ta turo neman addu'a, wance ma ta turo. So duk waɗanda suka turo tambaya ta hannun iyalai na, ya shafi iyalai da 'ya'ya duka, da ta hannun aramma da sauran abokanan aiki na masu hidima a nan da ake gani na tare da su babu dare babu rana. Muna roƙon Allah da sunayensa da Alhayyu Alqayyum, marasa lafiya Allah ya baku lafiya, masu damuwa Allah ya yaye, masu wata buƙata Allah ta'ala ya biya. Duk wanda ya turo addu'a ta hannun iyalai ko aminai ko almajirai ko kanne ko 'ya'ya ko sauran abokanan harkan addini, ya shiga cikin wannan addu'a. Muna roƙon Allah, anna nashhadu an la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah ya biya muku dukkan bukatunku na alkhairi. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya. Menene tambayar taka? Shiga makabarta da takalmi ko? A cikin littafin Almughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 2, namba na 224, haka cikin Majmu'un Fatawa na Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi, a mujalladi na 17, namba na 202, malaman duka sun amsa tambaya akan magana mafi inganci, shiga tsakanin kabarurruka da takalmi bai halatta ba. Wasu malamai sukan kai shi matsayin haramun nema gaba ɗaya. Ka ɗauki littafin koda Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alaihi, akwai babban littafin, akwai kuma talhisi ƙarami. A dukka ciki guda biyun nan yayi magana mai tsawo akan nuna rashin halascin shiga makabarta da takalmi. Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya su ma sun tsoratar matuka da gaske akan kada a shiga makabarta da takalmi, musamman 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 tsakanin kabarurruka, musamman tsakanin kabarurruka. In dai an zo inda kabari yake, to ai haƙuri a bar takalmin. Dogaransu shine akwai hadisi da ke cikin Sunan na Imamu Abu Dawud rahmatullahi alai, zai zama hadisi na 3230, da manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi ra'a rajulan yamshi, yana tafiya bainal maqabir, tsakanin kabarurruka. Manzon Allah da ya hango sai ga iya da takalma, sai ya ce: "Ya sahiba sabutiyatain, ya kai ma'abota takalma guda biyun nan, alki sabutiyatak, cire takalman naka nan kai jifa da su, cire ka jefar da su." Mutumin falamma Arafa Rasulallah, da ya gane manzon Allah ke magana, fa khala'ahuma, sai ya kwaɓe su, farama bihima, sai ya jifa da su take, sai ya jefar da takalma. Hadisin iya cikin Sunan na Abu Dawud da hadisi na 3230. Wannan shine kashin bayan hujja na cewa fiyayyen halitta bai ma ragar masa ba, cewa ya kwabe kwabe takalman ka jefar da su, kwaɓe ka jefar da su, sai ya kwaɓe ya jefar. Yana daga cikin ladabi na makabarta rashin shiga da takalmi. Akwai girmama matattu. Saboda me? Saboda ai gidan kowa ne, al'amarin lokaci ne, kowa ƙarshensa kenan. Bahaushe ya ce ƙarshen alewa, ƙarshen ɗan adam ma ƙasa, ba alewa ba. Dukkaninmu nan ƙarshen mu ƙasar ce. So da haka in ka mutunta wanda ke kabari, kanka ka mutunta, don kai ma wata ran za ka je ka kwanta.
Kwanciya a ɗakin da babu silin, babu POP, babu gado, babu ƙofa, babu window, babu fenti, babu tiles, babu gado, babu pillow, babu television, babu carpet, babu AC, babu fanka. A ƙasa za a je a saka mu abun nemu. In akwai wata tsutsa ta zo ta ci ta more, gara ita ma ta zo ta haƙa. Ɗan adam. Duka sai ta ci, kuma mai son ka ke zuwa ya binne ka. Hakika su ne sahun farko, su suke gayyata a zo da gaggawa. Girmama kanmu. Likafani su mar sallah, su binne, su saka ice, su sa ganye, su tafi ka zo.
من همزه ونفخه. قتلتموهم إن كنتم صادقين.
Ya atiyana bi qurbanin ta'kuluhu an-nar qul qad ja'akum rusulun rahmatullahi alayhi cikin mahasinut tanzil irin su al-mufalla ya ce da Hausa. Yau idan muka fassara Qur'anin nan da Hausa aka buga don duk iya fassara mutum a duniya bai isa iya nakalo abin da Allah yake nufi 100% daga Larabci zuwa wani yare ba, sai dai a yi Ƙur'ani an ce kaza kamar aya ne fassaran wata aya walladina jahadu albarka. Kaga a nan wurin ita ce aya ta sintilar da haka Allah ya ce wanda ya ƙoƙari za mu taimake shi. Amma da ya zo Madina yana tare da su, don da yawa suna Madina, akwai Banu Quraiza. Sun dawo Madina ne saboda sun karanta cikin Attaura da Linjila cewa annabin ƙarshen zamani zai hijira ya zo garin Madina. Ba a samu 'ya'yansu a ba su annabta, sai kuma Allah ya turo ba a cikinsu ba, sai hassada ta motsa sai To daga cikin maganar suka ce inna Allah ahida ilaina, lalle Allah ya yi alkawari gare mu, ya gaya mana ko ta akulu hunnar wanda wuta za ta ci shi. Idan wuta ta zo daga sama ana kallo sai ta cinye dukiyar da aka tara sai ta ɓace, sai su ce eh to wannan annabin gaskiya ne.
إسرائيل أني قد جئتكم الله وأبرئ الأكمه وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم إن في ذلك لآية. لقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إنك يا موسى مسحورا.
Ya isa haka ne ko bai ishe ka ba? Ya isa haka. Anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah. Wannan zai zama Suratu Ali Imran aya ta.
Imani cewa shi manzon Allah ne. Na farko zai ɗauki taɓo ya yi siffar tsuntsu da izinin Allah. Sannan zai samu mutum mai kora ko kuturta, idan ya taɓa jikinsa cikin araman nan zai ce da kaza da kaza kai suhur, sai ce na ga kaza, na ga kaza, ba sai na ba da misali. Dibino, dibino, maybe da dibino yi suhur. Wannan misali kenan. Wato abinci ma an ka ci kauto yana cikin ka zai faɗi mai ka ci, amma duka da izinin Allah. Ayoyi ne, amma ɗan adam ya ce no. Shi yasa manzon Allah ya ce qul qad ja'akum rusulun min qabli bil bayyinati. Wannan da kuka faɗa dan ai manzanni karyata Annabi Musa, Moses, peace and blessings of Allah be upon him. Har ba wa billadhi qultum, abinda kuka faɗan ma fa ce zuƙi ta malla suke yi. Shine maganar wa billadhi qultum. Wannan challenge ɗin da kuka yi, ai an yi a bayan makon ƙarya. Iya cikin tafsirul Baidawi ya ce duk waɗannan su suka kashe su. Inda gaske gaskiya kuke so, waye ce ku yi kisa? Sadiki na bai isa ba, sai dai ya zama in kuntum in shart makataltumuhum sadiqina wa billadhi qultum falima qataltumuhum. To shine jawabu shart dole.
فقد كذب رسل من قبلك جاء بالمنير.
Fa in kazzabuka, in sun karyata ka, faqad haqiqa kuzziba rusulun min qablika, sun karyata manzannin da suka rigaye ka. Mu'jizozi su ne al-ayat al-bayyinat, ayoyi bayyanannu su zubur, kuma sun zo da wa'azuzzuka iri-iri, sun yi wa'azi mai zafi. Ratar sun tayar da hankali na cewa fa a nisan cuta. Wal kitabil munir, kuma sun zo da littafi da Allah ya ba su wanda yake saboda akwai kira'a ta wa bizuburi ne, ana karanta bil bayyinati wa zuburi, akwai kuma wa biz bakin zai kada, saboda gwanaye idan suka zo wajen kira'a wani lokaci bakin na kadawa, amma kuma fa in suna karanta Qur'ani suka yi kuskure sai ya motsa an dan yi tuntube a Qur'ani. Ai wallahi maganar Allah ne Qur'ani, ko kokonto babu. Allah ya ba mu labarin an karyata su. A rama ba mu misali nan gabanin mu ce in akwai.
ولقد كذبت رسل من قبل حتى أتاهم نصرنا ولا ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu hatta atahum nasruna. Sai ce me? Wala mubaddila li kalimati tabtaghiya nafaqan fil ardi aw sulaman fi sama fata'tiyahum bi aya. Wannan zai zama cikin Suratul An'am kenan ko? Aya da ɓangaren ta 35.
Na'am.
Walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa sun ƙaryata manzannin da suka rigaye ka, fasabaru ala ma kuzzibu, sai suka yi haƙuri. La yahzunuka alladhi yaquluna fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhaduna. Wa laqad kuzzibat, aba magana ta fito. Allah ya ce qad na'lamu, haƙiƙa muna sani abinda suke gaya maka annabi yana bata maka rai. Me dalili? Yana bata maka hum la yukazzibunaka, amma ba kai suke karetawa ba, ayoyin Allah, azzalumai da ayoyin Allah suke jayayya. Ya ce mana ba kai suke karetawa ba, ayoyin Allah suke jayayya. Shine in mutum na karantar da addini, yayi haƙuri, yayi aiki da ce a karantar, ya karantar, jama'a suka kareta shi, kada ransa kawai ya ɓaci, sakamakonsa na wurin Allah, saboda an kareta manzanni. Kuma masu kareta manzannin ba sa cewa Allah ya yi ƙarya. Me suke faɗa? Sai su ƙaryata annabin. So a yau idan kaga ana ƙaryata mai da'awa, ba wai shi ɗin ba ne, Allah ake ƙaryatawa, amma ana tsoron a ƙaryata Allah ne. Walakin na zalimi yajhaduna, da ayoyin Allah suke jayayya. Amma ba a isa duk taurin kan mutum da alkafura ba wanda ya sai ce Allah ƙarya yake, amma sai a fake a zargi su karantarwa haƙuri. Duk yadda aka ƙaryata ka a karantar da addini, kada ya dame ka, kada ya dame ka, saboda sunnar Allah ne, mutanen banza ba sa ƙare a bayan ƙasa. Sai Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru ala ma kuzzibu wa udhu. An cutar da su, suka yi haƙuri, amma nasarar Allah ta zo musu. So wanda ya riƙe gaskiya kullum shi yake tare da nasarar Allah. Akwai kuma darasi a nan na luga da ya ce faƙad kuzziba rusulun min qablika ja'u bil bayyinati. Nan sai ya ce walaqad kuzzibat rusulun. Nan kuzziba, can kuzzibat. Dalili shine in ka ɗauki ar-rusul jam'u taksir ne. Ci a sa masa fi'ili mu'annas ko muzakkar. In ka ce ja'al mala'ikatu yayi, in ka ce ja'atil mala'ika yayi. Mafhum? So kuzziba rusul, kuzziba min qablika wa ila Allahi turja'ul umur. Ko da cikin Suratul Fatir aya ta 4 kenan zai zama. Duka wannan misalai ne na luga. Mafhum? Wa bizuburi wa bil kitabil munir. Duka az-zubur mawa'iz kenan. Dukkan annabi da ya zo, ya zo da hujjoji na wa'azi. Yasa a musulunci dole a ware time ɗin karantar da mutane ilimi na majalisi, nahawu, balaga, sara su haddace Ƙur'ani, sannan kuma daga lokaci zuwa lokaci sai ana yin wa'azi. Ɗaya baya hana yin ɗaya. Littattafai, saboda wa'azi caja mutane ne, littattafai kuma ba su cikakken ilimi. In ka zaburar da mutum ya nemi ilimi kuma baka buɗe masa majalisi ba ko wajen ta'alim, ina zai je ilimin? Ƙasashen Laraba, a Saudiya, majalisi na masallaci, duk da na ce ba mu yi karatun Wanda sun koyar da shi karatu. In na fara daga haihuwa zuwa yanzu, ina da yaƙinin wanda suka karantar da sun fi mutum 50 duka kuma karatu. Saboda wasu kun bi su zaure kun yi karatu, wani gindin bishiya kun koya, wani majalis kun je kun yi daura ilmiya, an sa muku littafi daga ku ijaza. Duk wannan muna da shi na karantar da wani, je duk inda kake a duniya ka karantar, an baka ijazan an karantar da kai. Amma wannan ba certificate ne na kayi digiri ko kayi diploma ko kayi higher Islam ba, kawai ijaza. Ɗalibi na ne ya zo zaure na ko majalisi na ya yi karatu, kuma na amince da iliminsa ya je ya karantar. Na so zuwa sai mu tashi akan kullu nafsin za'iqatul maut faman wa mal hayatud dunya illa mata'ul gurur. Kawai sako shine za mu tashi akan mutuwa. Wannan ya zama darasi, za a tashi kan ayar mutuwa, wani a cikinmu ya rasu. Mai sauƙi ne a wurin Allah. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya albarkaci zuriyarmu, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana halin. محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ya Allah, tafsiri da ka ba mu iko yi na shekara 1446 a Ramadana, Allah mun gode maka. Allah ka sa waɗannan ayoyi su zama hujja gare mu ba hujja akan mu ba. Hujja akan mu ba. Allah ka sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai kora su zuwa ga aljanna gobe. Allah ka sa mu cikin bayin da Qur'ani zai kai su zuwa ga aljanna gobe kiyama. Allah kar ka sa mu a cikin bayin da Qur'ani zai zama hujja gare su ba hujja akan su ba gobe kiyama. Allahumma inna nas'aluka wa sa'ira ibadatina. Allahumma kun ana Allahumma اجعل هذه الأيام المباركة حجة لنا لا في غزة. اللهم انصرهم. اللهم بارك في أولادنا عليه وسلم. عزة لنا إلا عزتك. اللهم نحن ضعفاء إليك. اللهم نحن ضعفاء إليك. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم نسألك السعادة ونعوذ بك من الشر. اللهم اجعل خير أيامنا يومنا وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Rahama ga malamanmu, Allah ka yi jin kai zuwa gare su. ‘Yan uwanmu masu rabonsu na alkhairi, yara ƙanana, Allah ka kula mana da tarbiyyarsu, Allah ka ba su ilimi mai amfani. Ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid.
Da abin nan zan kira ɗan uwana